Tukunna, saboda a daina samun matsaloli. Idan baka gyara tsohon nan ba, ka kula ƙwaƙwalwarsa ta samu lafiya, ya kai shekara 50, 70, 80, sai ya dinga tsine ma, duk da ƙila ba a cikin hayyacinsa yake. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye mu. Don haka ka haɗa musu wannan shayin idan sun samu rikicewar tunani, suna mantuwa, ba sa gane komai, hawan jini ya toshe, ya toshe musu ƙwaƙwalwa, har wani gefe baya responding, an samu partial stroke. So saboda rashin supply na jini daga ƙwaƙwalwa, akwai wata babbar jijiya da Turawa suke kiranta aorta, wacce take connecting, an samu cushe-cushe a ciki zuwa tsakaninta da kai saƙo zuwa nerve da zuciya, ya ga tsoho ya rikice, ana samun karkarwar jiki, Parkinson's ake cewa ko me, matsalar dai karkarwar jiki. To idan har akwai waɗannan matsaloli, dukkanin rikici na tsufa, idan kuna da tsoho, ku haɗa mai wannan fa'ida na ƙwaƙwalwa na tsofi, ko kuma idan ɗan shekara 50, 60 ne ya samu waɗannan matsalolin, gefe ya shanye duka, ƙwaƙwalwar ce ba ta responding. To ba komai za ku samu ba. Farko za ku samu oil guda uku. Wayannan oil ɗin na yi gwaji da su, ban san adadi ba, suna yi. Suna yi. Na farko ku samu mai na chamomile oil, sai ku samu man mint na'ana'a, sai habbatus sauda mai kyau original, sai ku mixing ɗinsu in the same quantity. Idan kuka yi mixing ɗinsu, wannan tsoho mai yawan rigima, mai yawan samun mantuwa, so za ku samu ku tofa musu fatiha a ciki. In kuma kai ba musulmi ba ne, ka yi niyyar ka yi amfani da shi, za ka samu biyan buƙata. Kai musulmi ne, ka karanta fatiha. In kai ba musulmi ba ne ma, ka da wannan formula, in Allah da zai maka. Kowa da kowa zai iya amfani da wannan fa'ida masu wannan matsalolin da muka lissafo. Aka haɗa oil, sai a dinga ɗiga masa a hanci in zai kwanta bacci, duk yayin da zai kwanta bacci. Sannan kuma zai dinga shan teaspoon da safe da rana da daddare, kuma ana ɗiga masa. Ku jarraba wannan fa'idan ga masu wa'annan rikita-rikitan tsufan, domin in ba kwa ba su wannan, sai su yi ta ce muku wannan, an jima su ce wannan. Domin a cikin wa'annan, duk da ba sai na cika tsawon bayani ba, amma in ba ku misali, akwai a cikin shi habatu sauda akwai wani sinadari mai matukan amfani a jikin ɗan adam, wanda experiment ya tabbatar a cikin ita Nigella sativa da ake kira habatu sauda, wanda tana da wani sinadari da ake kira thymoquinone. Mun tabbatar da wannan sinadarin yana taimakawa dukkanin ilahirin wata gaba da wata jijiya a jikin ɗan adam, yana kuma buɗe ta. Ku yi wannan idan kuna da tsoho. Idan kuma abin ya ci tura, an yi asibiti, an yi physiotherapy, an yi gashi, ga namban mu, ku kira mu. Insha Allahu akwai magunguna ingantattu da muka tanadar domin waɗannan matsalar, kuma duk inda kuke a faɗin duniya, ni Malam Abubakar zan iya aika muku magani insha Allahu Rabbi. Amma burina shine ku fahimci larurar ku domin mu samu sauƙi wajen magance ta. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.